Wannan yammaci ga kanin labaran. Boko Haram ta kashe 'yan sanda huɗu a wani hari da ta kai ofishinsa a jihar Borno ta arewa maso gabashin Najeriya. Gwamman 'yanci rani sun ɓace a tekun Mediterranean bayan kifewar kwale-kwalensu ɗauke da mutane fiye da 100. Fafaroma ya roƙi manyan ƙasashe su rungumi zaman lafiya maimakon yaƙe-yaƙen da ke sababa asarar ɗimbin rayuka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla jami'an 'yan sanda huɗu ne da wani mafarauci guda 'yan ta'adda suka kashe a wani hari da suka kai kan ofishin 'yan sanda a jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin Najeriya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Borno ASP Nahum Kenneth Dasu da ke tabbatar da faruwar harin ya ce a ranar 4 ga watan da muke ne 'yan ta'addan suka kai wannan hari a ofishin 'yan sandan da ke ƙananan hukumomin Ngaze da Mabar, kuma an yi musayar wuta da su gabanin rarakar su tare da dawo da zaman lafiya tsakanin al'ummar yankunan biyu. Wasu 'yan ta'adda a jihar Kaduna ta arewacin Najeriya sun farmaki wasu majami'u guda biyu da ke garin Ariko a ƙaramar hukumar Kaciya tare da kashe mutane bakwai da kuma sace wasu da dama. Wasu majiyoyi, kamar yadda jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito, sun ce da sanyin safiyar yau Lahadi ne 'yan ta'addan suka kai wannan hari a daidai lokacin da ake bukukuwan Ista, lamarin da ya sanya tsoro a zukatan jama'ar yankin. Majalisar Kamaru ta amince da gyaran dokar da za ta ba da damar dawo da mukamin mataimakin shugaban kasa a tsarin mulki a wani yunkuri na tabbatar da cikakken ayyukan gwamnati, ko da yake 'yan adawa sun yi kakkausar suka ga matakin. A wani zaman haɗakar majalisun ƙasar ne aka amince da wannan mataki, wanda 'yan majalisu 200 suka aminta da shi, yayin da wasu 18 suka kalubalance shi, baya ga wasu guda huɗu da suka ƙaurace wa zaman. Wannan doka dai na nufin cewa mataimakin shugaban kasa na da cikakkiyar damar karɓar shugabanci a duk lokacin da shugaban ya mutu ko kuma ya yi murabus ko kuma ya gaza gudanar da ayyuka. Daidai lokacin da ya rage mako guda gabanin babban zaɓen jamhuriyar Benin, babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar ta sake fadawa tsaka mai wuya bayan wani sabon rikicin siyasa da ya kunno mata, wanda ke zama babbar barazana ga tasirinta a zaɓen na ranar 12 ga wannan wata. Gwamman 'yanci rani ne suka ɓace bayan jirgin da ke ɗauke da su ya kife a tsakar tekun Mediterranean yau Lahadi, ko da yake an yi nasarar ceto wasu 32 baya ga tsamo gawarwaki guda biyu. Ƙungiyoyin da ke aikin ceto 'yanci ranin na Mediterranean Saving Humans da kuma Sea-Watch ne suka tabbatar da afkuwar wannan hadari a wani bayani da suka wallafa a shafukansu da safiyar yau, inda suka ce jirgin na ɗauke da 'yanci ranin da yawansu ya iya kaiwa 105. Sanarwar ƙungiyoyin biyu ta nuna cewa ana neman mutanen da yawansu ya haura 70 ne yanzu haka, yayin da waɗanda suka tsira da ransu cikin gaggawa jiragen agaji suka isar da su tsibirin Lampedusa na Italiya. Gwamnatin Congo ta sanar da ariyar karɓar wani ayarin 'yanci rani daga Amurka ƙarshen yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka kulla, wadda ta bayar da damar girke wani kaso na 'yanci ranin ƙasar a wato a ƙasar ta Afirka. Sanar da gwamnatin Congo ta fitar ta ce cikin watan nan ne Amurkan za ta fara girki 'yanci ranar da sauran masu neman mafaka da ba a buƙatar zamansu a Washington, inda za a ba su kulawa ta musamman a Kinshasa. Wannan mataki na zuwa a daidai lokacin da 'yan fafutuka ke ci gaba da sukar wannan tsari na girki 'yanci rana a ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Eswatini da Sudan ta Kudu da kuma Equatorial Guinea. Bankin Raya Ƙasashen Afirka AfDB ya bayyana yadda yaƙin Gabas ta Tsakiya ke mummunar illa ga tattalin arzikin nahiyar ta Afirka ta fuskoki da dama, bayan ƙasar ayyukan bankin tare da shafar lamuran ƙungiyar EU. Wani rahoto da bankin ya fitar a jiya Asabar ya ce ko shakka babu yaƙin zai tsawwala tsadar rayuwar da ƙasashe da dama na Afirka ke fama da shi, baya ga dankwafar da kasuwanci. A jawabinsa na Esta, Papa Roma Leo ya roƙi shugabannin ƙasashen da ke da ƙarfin iya faro yaƙi da su rungumi zaman lafiya maimakon tayar da hankulan duniya. Fafaroma, wanda ke Esta karan farko cikin yanayi na rikici, ya ce akwai takaici yadda sassa da dama na duniya ke juyewa zuwa dandali na rikici tare da sababa asarar ɗimbin rayuka. Mabiya ɗariƙar Katolika a sassan duniya na gudanar da bikin na Esta cikin wani yanayi da yaƙin Amurka kan Iran ya mamaye Mai tare da jefa rayuwar mutane da dama a ƙunci. Shugaba Donald Trump da Amurka ya bayyana cewa dakarun sojin ƙasar sun yi nasarar ceto mutum na biyu cikin matuƙa jirgin sojin ƙasar da Iran ta kakkaɓo. Aikin ceton da ya bayyana da abin al'ajabin da ba a taɓa ganin faruwarsa a tarihi ba. Sai dai Iran a gefe guda ta sanar da cewa tuni ta wargaza aikin tawagar masu binciken don ceto matuƙin jirgin, duk da cewa dai bata bayyana kama shi a hannunta ba, sai dai ta ce babu gaskiya a kirarin na Trump. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Trump ya baiwa Iran zuwa gobe kan ta amince da shirin tsagaita wuta ko kuma ta ɗanɗana kudarta. Wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke goyon bayan Iran a Iraƙi sun kai hare-hare kan gine-ginen diflomasiyyar Amurka da ke ƙasar, kamar yadda ofishin jakadancin Amurkan ya tabbatar.